Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk wanda ya san tarihin siyasar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a ɗan takaitaccen lokaci da Allah ya kaddara ina da abinci a ciki, zai ga cewa da haka aka fara. Ban taɓa samun wani abu cikin sauƙi ba ba tare da an wahalar da ni ba, kuma wannan ina ɗaukar sa a matsayin wata jaraba ta Ubangiji Subhanahu wata'ala.
Kada ku manta, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yana zaune aka je aka kafa kwamiti, aka je aka kayar da Abdulmumin Kofa, aka ɗauko ɗan PDP aka ba shi jam'iyyar. Duk wannan ba antifati ba ne? Sha'aban Sharaɗa ya taɓa yin antifati?
Wallahi takaici ne ya kama ni da bakin ciki ranar da ake cewa ranar June 12. Mu ba wannan ranar muka zaɓa ba, 29 May ita ce buƙatar mu.
Ko kamsila ba zai ce a mazaɓarsa ba, na gaya ma. Ni dan mazaɓar Rangaza ne, dan ƙaramin kuma Ungwaggo ne, dan jihar Kano ne ni.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasa. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta bayyana cewa za a gudanar da zaɓen gwamnan jihar Ekiti a ranar 18 ga watan Yuli da kuma gwamnan jihar Osun a ranar 16 ga watan Yulin shekara ta 2022. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a wani taro da ya yi da kwamishinonin zaɓe na jihohi a Larabar da ta gabata a shalkwatar hukumar da ke birnin tarayya Abuja. Haka kuma hukumar ta bayyana 4 ga watan Janairu zuwa 29 ga watan Janairun shekara ta 2022 a matsayin ranakun da za a gudanar da zaɓukan fidda gwani na jam'iyyu a jihohin. Farfesa Mahmud Yakubu ya ce za a fara yaƙin neman zaɓen jam'iyyun siyasa a ranar 20 ga watan Maris ɗin shekara ta 2022 a kuma gama shi a ranar 16 ga watan Yunin shekara ta 2022. Yayin da kuma za a fitar da jerin sunayen 'yan takara na ƙarshe a ranar 19 ga watan Mayun shekara ta 2022. Haka zalika kuma za a fitar da ranakun zaɓe kamar yadda aka tsayar a ranar 15 ga watan Fabrairun shekara ta 2022. Bugu da ƙari, zaɓukan fidda gwani na jam'iyyu tare da warware rigingimu da ka iya tasowa za a gudanar da su ne daga ranar 16 ga watan Fabrairu zuwa ranar 12 ga watan Maris ɗin shekara ta 2022. Ana sa ran za a fara yaƙin neman zaɓe na jam'iyyu a jihohin daga ranar 17 ga watan Afrilu a kuma gama shi a ranar 14 ga watan Yulin shekara ta 2022. Shugaban ya ce an tsayar da ranar 18 ga watan Afrilu a matsayin ranar ƙarshe ta janye sunayen 'yan takara daga zaɓe ko musanya shi da jam'iyyun za su iya yi. Haka kuma a ranar 16 ga watan Yulin shekara ta 2022 za a wallafa sunayen 'yan takarar zaɓen gwamnan jihar Osun, kamar dai yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana. To wannan kenan. Tun bayan kwanaki 3 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da cewa gwamnatinsa ta fitar da mutane kimanin miliyan 10 daga ƙangin talauci. Bankin Duniya ya ce hauhawar farashin kayayyakin abinci ya jefa mutane miliyan 7 cikin ƙangin talauci. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce hauhawar farashin ya ragu da kashi 0.19 cikin 100 a cikin watan Mayun bana, inda 'yan Najeriya ke ci gaba da ƙorafi kan tsadar buƙatar yau da kullum kamar abinci da magunguna da dai sauran kayayyakin masarufi. Masana sun ce alƙaliman Bankin Duniyan bai ba su mamaki ba idan aka yi la'akari da cewa hatta ita kanta hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta sha yin bayanin hauhawar farashi a watannin da suka gabata dangane da sanya tsadar kayayyakin masarufi. A cikin wata sanarwa da Bankin Duniya ya fitar a Talatan nan a Abuja, ya ce farashin abinci ya kai sama da kashi 60 cikin 100 na jimillar ƙaruwar hauhawar farashin. Sanarwar ta ci gaba da cewa hakan ya yi sanadiyar jefa 'yan Najeriya kimanin miliyan 7 cikin ƙangin talauci a shekara ta 2020 da ta gabata. Wala Allah kuma hakan ce ta sa hatta majalisar dokoki ta ƙasa ta ƙudiri aniyar getta kundin tsarin mulkin Najeriya. A wani salo na talaka shi ma ya san ana damawa da shi a cikin mulkin ƙasar kamar yadda ake ci gaba da jin ra'ayoyin al'umma.
Ko yaya masana ke kallon gyaran kundin tsarin mulkin? Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa masani ne kan harkokin gudanar da mulki na Jami'ar Bayero da ke nan Kano ya yi mana ƙarin haske kan wannan batu.
Idan an yi gyaran da kyakkyawan niyya akan manufa, kuma abubuwan da mutane suke kuka da su ko kuma yau da gobe ta nuna cewar ya kamata a waiwaye su aka gyara, babu laifi, sai daɗa inganta shugabanci, a daɗa tabbatar da tafiyar ƙasar. Amma idan suka sake yin irin yanda suka ta yi a baya, kawai su taru su wahalar da mutane, su zo su ba da shawarwari, shikenan in sun karɓi yan allowances ɗinsu na yin wannan aikin, shikenan mu ji shiru, to kuma wannan zai cutar da su fiye da a baya. Saboda a baya za a iya yanke musu uzuri ɗaya, biyu, amma abu ya kai na uku ya ma wuce uku, to babu yankan hanzari cewar za a iya ɗaukansa a matsayin wato masu yaudara. Babban abin lura, duk wani gyara da ake buƙata tsaro ya inganta a ƙasar nan, inda sai da wannan gyaran tsaro zai inganta, wajibi a yi shi. Duk wani gyara da sai da shi tattalin arziki zai inganta don a rage talauci, ya kamata a yi shi. Haka kuma duk wani gyara da sai da shi zai daɗa samar da haɗin kan ƙasa da zama dunkulalliya, in sai da shi za a yi, babu laifi a yi. Gwamnoni wata damar tsarin mulki ne i ba su, amma wata damar ba tsarin mulki ne i ba su ba, wato karfa-karfa suke yi, kuma an tanadi yadda za a yi maganin wannan karfa-karfar, shine majalisun jihohi. Kawai mutane har yanzu ba su gane muhimmancin majalisar jiha ba, na su cika ta da mutane sahihai waɗanda ba za su ji tsoron gwamna ba. Amma idan da mutane za su gane muhimmancin abin nan, bayan ma sun zaɓi gwamna, su ma ƙi zaɓi 'yan jam'iyyar tasa, su zaɓi waɗansu 'yan jam'iyyar in dai sahihai ne, a cika ta da waɗanda ba za su yi kwaɗayi ba, ba za su ji tsoro ba. Duk abin da gwamnonin nan suke za su daina fa wallahi.
Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan mai fashin baki kan al'amuran da kaje ya zo a wannan ƙasa. Da haka ne kuma za mu dawo nan Kano baki ɗaya, inda a Asabar ɗin da ta gabata ne gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu jigajigan jam'iyyar APC Kano suka gudanar da taro a wani ɓangare na bikin ranar demokuraɗiyya wanda ake gudanarwa a duk shekara. A yayin wannan taro ne dai jagororin jam'iyyar APC Kano suka bayyana karɓar wasu daga cikin 'yan jam'iyyar. Sai dai kuma taron a iya cewa ya samu fassara mabambanta daga bakunan 'yan siyasa, ko da dai a gurin 'ya'yan jam'iyyar hamayya ta PDP na ganin taron babu abin da ke cikinsa illa farfaganda irin ta siyasa, domin kuwa a cewar Alhajiji na Goda, dukkanin waɗanda aka bayyana za su halarci wannan taro an gaza ganin fuskokinsu a wannan wuri.
Wallahi takaici ne ya kama ni da bakin ciki ranar da ake cewa ranar June 12. Mu ba wannan ranar muka zaɓa ba. 29 May ita ce buƙatar mu. In an yi abin arziki a nuna talaka, in ba a yi ba shikenan. An zo harkoki sun riga sun jagwalgwale a ƙasar nan, amma maimakon a yi abin da idace an zo an dawo da mu baya. Yanzu ana maganar AA Zaura da aka zo karɓar nasa, Asiwaju Ahmadu Bola Ahmed Tinubu ya ƙi zuwa. To ba ya ƙi zuwa dan ruwa ya hana jirgin sa tashi ba ne, ya ƙi zuwa ne dan an haɗa masa da su takai, dan shi bai san takai ba.
Ina ruwanka da jam'iyyar APC ko dai ko me zaka yi?
A mu abin da muke so shi Abdulkarim AA Zaura ya fita daga wannan awon igiyar ya dawo jam'iyyar PDP a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Can da ka koma wallahi a siyasance sai sun halaka ka.
Ai ya san da jam'iyyar taku ta PDP ya koma jam'iyyar APC.
To ai ba gashi yanzu abin da suka yi mabasun madodorudo, maimakon a ba Asiwaju ɗin nan shi ya san Asiwaju, Asiwaju ya san shi, amma yanzu an ɗauko su takai, su katako, su durbindai, su ina ne an ɗebo wai a haɗa da su a karɓe su.
A'a, aka ce dai ba shi da lafiya.
Waye gaya maka kai ka ɗora mara rashin lafiya? Ku daina irin wannan tsarin. Abin da ya faru ya ki zuwa ne dan an haɗa da su takai, takai ritaya ta tabbata lahu a gare ka.
Ko dai wannan taron da jam'iyyar APC yayi ne ya hargitsa ku ne?
To wani taro ne zai hargitsa mu? Ga su Awwalu Waro ba su ma san inda za su je ba. Mu da muka ɗebe su muka ce su zo ai aikin jam'iyya, ai aikin al'umma, ya koma gandujiya kullun yanzu suka harkar yake.
Kai ma ka ji da rikicin da ke cikin jam'iyyar
To wani rikici ya huce a rikici da amini na yake ɗaukowa da wallahi Black na rantse da girman Allah ba masoyin Ganduje ba ne. A baya ba cewa shi masoyin Malam Ibrahim Kankarofi ne. Yanzu da Malam Ibrahim Kankarofi ya sauka ya aka yi? Ya zo ya sake cewa shi masoyin Ali Abubakar Makoda ne. Yanzu ya suke da Ali Abubakar Makoda? Ni da shi fa injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya fitar da mu daga gidajen da muke haya, da a gidan haya fa muke, amma muka samu arziki muka gina gidaje. Wai yanzu ba wanda za a gaya bakan magana sai Kwankwaso.
Me taso wannan tashin tashina ne?
Da Me ba za a gaya ma ba? Muhammad Garba ya zo ya ɓata lokaci ina cewa Ganduje ba da sanin sai ya taka wannan hoton ba, amma shi kuma wannan yaro wai ya zo ina cewa wai an taka. Na rantse da girman Allah, Ganduje ina sane ya taka hoton nan.
Me dalilin ka na faɗin haka?
Ka kalli bidiyon, sai da aka yi gaba aka yi baya aka zo aka hau kan hoton jagora ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
To sai dai Alhajiji na Goda na faɗin hakan ne sai ga SA Magajirin Mawa ya shigo da kalaman yabo ga sanatan Kano ta Arewa, Honorable Barau Jibrin, bisa yadda ya ce sanatan ya ciri tuta ta fuskar samarwa da al'ummar yankinsa kayan more rayuwa.
Abubuwan da ake yi a jihar Kano hidima mu ƙara gode Allah mu ba dan kai ba. Daman abin da ake so irin ɓangare mu jihar Kano mun fi karkata ɓangaren yawanci addini da kasuwa, to kuma gahi ya karkata akan taimakon da iwa misali kamar misali Hizba ta Santariyar ta Kano, kamar sarakuna mu guda biyar, to kowace masarauta ya ɗauki mota guda ɗaya, irin wacce motar da ake ɗaukan kwamishinoni da na gidan gwamnati ya ɗauki guda ɗaya ya ba su, sannan kuma ita kanta Hizba ta jihar Kano ya ba su guda biyu, ka guda bakwai kenan. To irin wannan abun shine muke so a ce shugabanni su riga yi na alheri, domin abun alherin nan duk abin da kai zaka girba.
Batun da ake yi shine wai tsawon shekarun da aka gudanar ko da ya gudanar a majalisa bai taɓa ba da waɗancan kyaututtuka ba, sai a wannan kadamin da ake ganin siyasa na dab da karatowa.
To ai ina nuna maka in dai duk jihar Kano in dai ba gwamnoni ba, na ga maka ba abin da iya wanda Sanata Barau yake a jihar Kano. Ni ba fa ina ga maka ni ina ga wata ƙungiya, kuma ni SA ne a wannan gwamnati, kuma ina ga wata ƙungiya a wanda take APC.
SA menene?
SA ne bai ba da shawara harkar jama'iyu, mai bai shugaban ƙaramin kuma Ungogo shawara harkar jama'iyu. Abin da yake faruwa duk mutum da iya abin kirki ya zo dole sai mu zo mun faɗa mun yaba masa.
Dama karamar hukumar Ungogo tana daga cikin yankin da shi Sanata Barau yake wakilta.
Ba wakilta yake ba, ni dan jihar Kano ne na gaya ma. Ina da ƙungiya ta jihar Kano APC rundunar adalci ta jihar Kano wanda ke shugabanta ta jihar Kano, kuma mu na gaya man dan gwagwarmaya ne. Duk gunda muka abu ya kai kai ko baka yi ba, in baka yi mu sai baka yi ba, duk girman ka. To ka san Barau ba magana wai ta takara bace ko kaza, mu na gaya ma dole abin kirki mu faɗa. Yanzu kaga san Barau ɗin nan yayi wani abu da kuma bai mara kunya a jihar Kano. An turo mana wai wani mutum da ya zo wai neman wai takara ko dai takarar, to mutumin nan da ya zo wai ba takarar gwamna ba.
Waye ya zo?
Ina na gaya maka wannan izo aka an yi bikin karɓa daga can sama suka turo shi, wai aka zo za a karɓi aka daga can Abuja suka turo shi aka jihar Kano, ko kamsila ba zai ce a mazaɓarsa ba.
can sama ina
Na gaya ma ni dan mazaɓar Rangaza ne, dan ƙaramin kuma Ungogo ne, dan jihar Kano ne, ni dan Najeriya ne.
Amma tun da watakila jam'iyyar ku ya shigo, ya ba za ku yi farin ciki ba tunda an ce kowace jam'iyya burin ta ƙarin al'umma?
Dan jarida, bari ga maka wani abu, ni fa na gaya ma ni ne mai taimakawa gaban ƙaramin kuma Ungogo shawara ɓangaren jam'iyyu. Ya kamata lokacin za a karɓe ma da ni kamata karɓe shi, ni ya kamata a ce zan bai kati a ƙaramin kuma Ungogo, ba wai wani ba, ni ne mai ba da shawara harkar duk wata jam'iyya tana ƙarƙashin.
Amma alal akalla watakila ai da wai farin ciki kuka yi tunda jam'iyyar ku ce ta samu
farin ciki. Na gaya maka mazaɓan mu ɗaya da shi fa, shi wancan dan takarar mazaɓan mu ɗaya da shi, kuma na gaya maka ko kai ko chapter sa ba zai iya kawo ba.
Mashawarci na musamman ga shugaban karamar hukumar Ungogo kan harkokin jam'iyyu, Magaji Gidan Jejirin Mawa. Kuma da yake mun shigo yankin Kano ta Arewa, shi ma dai matashi Ismaila Ilyasu Awilo Tarauni ne ya shigo da kalaman yabo ga Sanata Barau Jibrin bisa aikin titin da ya samar wa al'ummar yankinsa.
A madadin ƙungiyar APC Political Solidarity Forum ta ga cewa ya dace ta tako ta zo ta ba mai girma Sanata Barau Jibrin lamban yabo da lambar girmamawa. Domin me? Domin Sanata Barau Jibrin ya ciri tuta. Domin me? Domin Sanata Barau Jibrin ya kawo aikace aikacen da aikin da Barau Jibrin ya kawo ba. Domin me? Domin ƙungiya nauyi ne akan ta.
A ƙaramar hukumar Taro na aikin me ya kawo muku?
Ina mai tabbatar maka lokacin da Sanata Barau Jibrin yana karamar hukuma, yana dan majalisa karamar hukumar Tarauni, shi ya kawo aikace aikace banda transformer, banda sama matasa aikin yi. Sannan kuma Sanata Barau Jibrin shi ya fara wayo da mutane kai ɓangaren aka fara sanin menene ma constituency project.
A wannan lokacin fa.
To ina mai tabbatar maka ni ina magana da yan ƙungiya ne yanzu, ka bani in magana da yan isa da sako da ƙungiya ta turo ni domin Barau Jibrin.
Ƙungiyar ta Kano ta Arewa ce?
Ƙungiyar APC Political Solidarity Forum ita ta turo ni. So domin me in gaya al'ummar jihar Kano, Sanata Barau Jibrin su tsaya tsayin daka su tabbata sun zaɓe shi. Kuma muna kira da mai girma gwamna, Sanata Barau Jibrin shine zai gaji wannan kujerar taka. Domin me? Domin mun auna 'yan takara, mun tankaɗa, mun raraya, mun ga cewa Sanata Barau Jibrin shi ya haye skeli.
Gwamnan jihar Kano cewa ya fa har yanzu jam'iyyar APC bata fitar da ɗan takara ba, ko kuma kuna magana kun auna 'yan takara, da wani mizani kuka yi amfani?
Ina mai tabbatar maka mu kiraye kira muke yi, muna mai tabbatar muku al'ummar jihar Kano ku tsaya tsayin daka, Sanata Barau Jibrin shine sanatan da ya kamata ku sa a gaba. Domin me? Kuma ƙungiya tana takaici wani abu da aka je aka yi wanda Barau ya je an ƙaddamar da titi tun daga Janguza zuwa da zuwa Gwarzo, ba mu ga ciyaman ɗin Rimin Gado ba, ba mu ga ciyaman ɗin Gwarzo ba, ba mu ga ciyaman ɗin Shanono ba. To ba mu san dalili ba.
Wata doka aka yi aka ce dama sai sun fito.
Titi ne fa ake rasa rayuka sama da shekara 16 ana neman a zo a yi titin nan. Wannan bawan Allah Sanata Barau Jibrin Distinguish ya je ya kai ƙuduri, bayan kudirin ya shiga aka zo za a ƙaddamar da titin nan wanda mai girma gwamna ya je, sannan kuma shi ma ministan ayyuka ya turo wakilai, sannan wasu jagororin sun je, amma mutanen nan suka ƙi zuwa. Ina mai tabbatar muku ba kwa kishin yankin ku.
Matashi Ismaila Awilo Tarauni na jam'iyyar APC.
To amma a kudancin Kano SA Umar Mirais ne ya shigo da kalaman godiya ga wasu jagorori bisa yadda suka halarci wani taro da aka gudanar a yankin masarautar Rano.
A madadin mai girma Hajiya Hawa Fulanin Makaman Sarkin Rano da mai girma Dr. Mariya Mahmud Bunkure da babban ɗan amana ɗan halak na dama da Dr. Yahaya Isa Bunkure, Alhaji Murtala PA, tare da Balaraba Abdullahi Laraba, woman leader mai jiran gado ta dama da Fulanin Makaman Sarkin Rano, muka zo mu miƙa jaddada godiyarmu ga mai girma gwamna a bisa halacci da karamci da girmamawa da mai girma gwamna yake al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure, musamman halartar naɗin mai girma Makaman Sarkin Rano Dr. Yahaya Isa Bunkure da mai girma gwamna ya je. Muka zo mu maka godiya da bangajiya bayan dawowa mai girma gwamna daga Rano, kasa aka ci birki a ƙaramar hukumar Bunkure, ka fito mutane suka dinga gaisawa da kai ana addu'o'i. To mai girma gwamnan Rankwato Kwaf ƙaramar hukumar Bunkure suka roƙe ni a matsayina na Alhaji Umar Mai Rayi mai kimeman ofis a hawa na shida gidan Murtala, maza maza in zo in ce suna shi maka albarka, suna wa zuri'a ka kafata ni, musamman mai girma uwanmu Profesa Hafsat su Dr. Amina da duk zuri'arka mai girma gwamna da kai da zuri'arka da kafatanin al'ummar Bunkure. Ubangiji Allah ya ɗebe mu ya zuba mu gidan aljanna. A madadin kuma mai girma Makaman Sarkin Rano, da wannan zan amfani daman nan muke ƙara sanar da al'ummar jihar Kano cewa idan Allah ya kai mu ranar Asabar, muna sa ran mai martaba sarkin musulmi zai sauka jihar Kano, zai wuce garin Rano tare da mai girma gwamna, za a danka sanda ta mulki ga mai girma Basada da Kabiru Inuwa mai martaba Sarkin Rano, shi ma za a danka masa sanda. Wannan muna gayyata kafatanin al'ummar jihar Kano a taho a nuna wa mai martaba masarauta mai mutunci mai daraja mai kima a jihar Kano, a karrama shi a gaban dukkanin idanun duniya.
SA Umar Mai Rais kenan a jam'iyyar APC. Kuma kafin mu bar wannan yanki, bari mu ɗauki kalaman Balaraba Ozil Bunkure da ya shigo yana yaba wa jagororin jam'iyyar APC yankin kan yadda suka yi tiritiri da 'yan jam'iyyar ta fuskar faranta musu da kuma ƙoƙarin tabbatar da cewa sun tsaya kyam da ƙafafunsu.
Irin su Awwal Gafan, kansilan Gafan, Basir Abdu, kansilan mazaɓar ƙaramar kuma Bunkure, da shugaban kansiloli na Cirin wannan shi ma ya ba mu gudunmawa 100%. Kai dukkanin shauran kansiloli guda 10 nan gaskiya abu da dawo ya gan kuma masoyan ku mun gan ku kun kai kun kawo, da haka muna godiya, Allah ya ƙara maimaita mana taro fiye da wannan. Haka muke so mu ta samun haɗin kai 100%. Ali Abdul ya yi ji daɗi 100% bayan dawowa daga tare na ɗan Dr. Haya Isa Makama, domin da ya ga ya ba da goron gayyata mazaɓu 10 akan a fito a tafi, ya ga ɗan dazan al'umma ta ko ina, iya mursun da ya aika da su ma duk yawan su ya ga sun yi kaɗan, wasu ake ƙara cewa ituro gurin zuwa naɗin jagoran ƙaramar hukumar Bunkure Dr. Haya Isa Bunkure. Da haka Abdul wannan abu ya ma daɗi 100% kuma yana godiya, ya ce Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da abin da zai saka wannan mutane da suka mara mar baya. Da haka muna gode wa wannan izo dalilai da dama, wannan da wanda suka zo dan Kabir Alasar da wanda suka zo dan Dr. Yahaya Isa, wannan duk kusan jimilla ce guda ɗaya, wasu ma dan Kawu, wasu ma dan ɗan Ado Doguwa. Da haka Abdul da ya ce duk wannan kiransa ne, kuma alhamdulillah ya gode Allah, kuma inda musu bangajiya 100% da kansuloli guda 10 nan muhimmiya ga Dr. Mariya Mahmud Bunkure, irin tiritirin da ya tana ta yi akan wannan harkar naɗin ɗan uwa nata na Dr. Yahaya Isa Makama. Wannan yake ƙara godewa ɗan majalisar ƙaramar hukumar Bunkure Honorable Obama Muhammad Obama Gujiya mai shanu, da wannan yake ƙara gode Dr. Hadi Bala Bunkure da dukkanin wanda suka samu damar zuwa, musamman ma shi DPM ɗin ƙaramar hukumar Bunkure Garba Suleiman Gwale, da wanda ba samu damar zuwa ba, Abdurrahman Umar Nadabu yana yi musu godiya ga naɗin jagoransa Dr. Yahaya Isa Makamar Rano. Sannan yake ƙara godiya da manya-manyan baƙi iri da suka zo gurin naɗaɗɗen waɗannan iyayen gida nasa, kamar irin jagoran Rano Bunkure Kifiya Honorable Kabir Alasar.
Balaraba Ozil Bunkure kenan daga jam'iyyar APC. Mu waiwayi wani rikici da ya kunno kai a tsakar gidan jam'iyyar APC karamar hukumar birni, wanda har ta kai ga shugabancin jam'iyyar mazaɓar Sharaɗa ya bayyana dakatar da ɗan majalisar tarayya na yankin har tsawon watanni 12. Tun a jiya dai an ji wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar a wancan mazaɓa sun bayyana dakatar da shugaban jam'iyyar tare da kafa wani kwamitin bincike ƙarƙashin jagorancin Honorable Ibrahim Mu'azzamu, inda zai yi duba kan zargin da suke yi wa shugaban jam'iyyar na rashin gudanar Da shugabanci. A wannan rana dai shi da kansa Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya mayar da martani kan wannan dambarwa da take faruwa a yankin ƙaramar hukumar birni.
Duk wanda ya san tarihin siyasar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a ɗan takaitaccen lokaci da Allah ya kaddara ina da abinci a ciki zai ga cewa da haka aka fara. Ban taɓa samun wani abu cikin sauƙi ba ba tare da an wahalar da ni ba, kuma wannan ina ɗaukar sa a matsayin wata jarraba ta Ubangiji Subhanahu wata'ala. Batun dakatarwa da ake cewa an yi, wannan abin dariya ne, domin duk ƙarfin mutum, duk mulkinsa, duk jam'iyyar da yake takama yana shugabanta a mazaɓa zuwa kowane irin mataki, yana tafiya ne bisa ga kundin tsarin mulkin wannan jam'iyya. A don haka wannan al'amari da aka ce an dakatar da ni magana ce ta wasan yara wadda ba ta da tushe balantana masomi, domin abin da kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC ya ce, idan za a yanke wani hukunci wajibi ne a samu kaso 1 cikin 3, idan kuma abin mai mahimmanci ne sai an samu kaso 2 cikin 3. Kowace jam'iyya a kowace mazaɓa tana da shugabanci guda 27. Waɗanda suke ikirarin cewa a mazaɓa ta Sharaɗa sun karɓi koke cewa wasu mutum biyu wanda daman yaran wasu ne da suke musu aiki wanda muke rigima da su, ba za ka ce kowa sai ya so ka ba. Waɗannan mutane da aka karɓi wannan koke, shi shugaban da aka dakatar a jiya na jam'iyyar APC na mazaɓar Sharaɗa bai kawo wannan koke gaban shugabancin jam'iyya na mazaɓar Sharaɗa shu 27 ba, ba a samu 1 cikin 3 ba, ba a samu 2 cikin 3 ba. Kawai da kansa ya ce ya kafa kwamiti na ladabtarwa, ya naɗa wani wanda ake kira Isa Musa da kuma wani ɗan ƙwairo, waɗanda dukkaninsu manyan yaran waɗanda suke rigima da ni ne, kowa ya sani wannan.
Amma honorable, sun ce sun rubuta maka takarda ta wannan tuhuma cewa ka zo gaban kwamiti ka kare kanka game da wancan korafi, kuma baka bayyana gaban kwamitin ba.
Wallahi azim Mahmud Kwarni musulmi ne, babu wanda ya bani takarda. Mun ga takarda tana yawo a social media, wani sai buga mun ya ce ga takarda an saka a social media cewa an kafa kwamiti da za a ladabtar da kai, an kawo maka takarda? Na ce wallahi ba a bani ba. Sunan wa ka gani a jike? Ce sunan Isa Musa da wani ɗan ƙwairo. Na ce a kira su a tambaye su ina kwafi na yake, suka ce za su neme ni. Ba a kawo min takarda ta gayyata ba, ba a kai wa wani na kusa da ni ba, ba a kai gidanmu ba, ba a kai gidana ba, ba a kai ofis ɗina na constituency ba, kuma ba a kai ofis ɗina na Abuja ba cewa ana tambaya ta.
Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa da ke zaman wakilin mutanen ƙaramar hukumar birni a zauren majalisar wakilai ta ƙasa. Kuma gaba ce da Iliyasu Koki ya shigo yana faɗin tun a baya Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗan shine yayi wa jam'iyyar ƙoƙari ta kasance a bar yabo ga zaɓin Kanawa.
Ina so shi kantomar riko na jam'iyyar APC ya gane lokacin da aka rasa wanda zai karɓo jam'iyya a jihar Kano lokacin Doguwa, wane ne wanda yake ya karɓo jam'iyya aka ba Ƙaraye riko? Cikin awa 24 fashi a ban Ibrahim Sharɗe je karɓo jam'iyyar APC, aka danƙara shugaban kwamitin riko, sannan aka zo shi wannan kantoman aka yi zaɓe, sannan ya koma kujerar. Dushe abin bai muku abin da kuke so ba a lokacin. Sha'aban Ibrahim Sharɗe, kan kumanta, shi ne wanda aka ji a Faransa Buhari ya magana a kan dala, amma sabida mai mahimmancin mai girma gwamna Shaban ya tashi ya yanyanke wannan magana dalar. Duk Sha'aban bai komai ba a jihar Kano. Kada ku manta Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yana zaune aka je aka kafa kwamiti, aka je aka kayar da Abdulmumin Ƙofa, aka ɗauko ɗan PDP aka ba shi jam'iyyar. Duk wannan ba antifati ba ne? Sha'aban Sharaɗa ya taɓa yin antifati? To ina gayawa tun daga kan babban, wallahi ba wanda isa an je an taɓo gidan rina, kuma su Iliyasu Koki za a gani akan siyasa. Mu siyasar da muke ta aƙida muke magana, muke ta Janar Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari ya yi ayyuka a jihar Kano wanda ba a taɓa samun shugaban ƙasa wanda yake turo giran a jihar Kano. Amma yau na ji SASA suna zuwa suna sukar mai girma, wanda da izinin Allah wannan maganganu duk mun yi rikodin, zamu je zamu kunna mai girma shugaban ƙasa irin mutanen da suke sukar gwamnatinsa. Wayannan mutane ba kada a manta 2019 wane ne ya taimaki gwamnatin jihar Kano daga sama? Shi ma muna neman amsa domin a same muka basu. Sannan kada su manta wannan jam'iyya Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi ne ya surwantar da jam'iyyarsa ta CPC, aka je aka karɓo jam'iyyar APC aka tabbatar da ita a jihar Kano. Su fa agololi ne. To agola bai isa ya dakatar da ɗan gida ba. Ɗan gida shine Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Je ka asibitin Nasarawa da asibitin Murtala, ya zuba fitilu ya haskaka wannan asibitai. Sha'aban Sharaɗa ne fa yake wannan. Sha'aban Sharaɗa ya samo wa mutane aikin yi ofa sama da mutum 20 a ɗan kwanakin.
Honorable Ilyasu Koki na bayyana hakan ne daidai lokacin da shi ma Honorable Ibrahim Muhammad Sharaɗa ke cewa wancan batu na dakatar da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa tamkar sara da sassaƙa ne wanda baya hana gamji toho.
Har yanzu cewar bai kare da wasan kwaikwayo ko drama da masu mati da ladu suka yi jiya a karamar hukumar birni ba. Hakika farkon da muka fara ganin wannan abu, kasancewar mun san su wane ne ESCO a karamar hukumar birni, mun cika da dariya da mamaki. Kuma ni abin da nake ta faɗa kullum shine cewar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharda, na sha faɗa wa abokanan mu wanda muke wannan harkar da shi kansa, in dai har Allah ya baka matsayi irin nasa, wanda ba matsayi na kujera ba, matsayi na ɗaukakar rayuwa, matsayin da ka tafi ko'ina, Alaji.
Baka jin batun da suke yi musamman a shugabancin mazaɓar, abin da suke magana shine sun kafa kwamiti kuma kwamitin ya gayyace shi bai amsa kiran nasu.
Wane ne, menene wani kwamiti? Kwamiti kai da baba katin jam'iyya ba, ina za a kafa maka wani kwamiti? Ba ku yadda dan jam'iyya ba ne, sai yanzu kuke da shi dan jam'iyya ne?
Amma ai ba su fito a zahiri sun bayyana cewa sun fitar da shi daga cikin jam'iyyar APC.
Wani laifi yayi? Laifin ka je ka gabatar da korafi, petition ɗinka cewar ba katin jam'iyya ba shine za a kafa maka wannan. Ta inda zaka gane cewar
An ce wasu ne 'yan jam'iyyar ba suka kai korafi.
Ai ba wasu yan jam'iyyar ne suka kai korafi kamar ya. Ai abin da muke na gaya maka shine cewar tun wuri mun yi zaton wannan abin zai zo shekara ɗaya da rabi, shekara 2 baya. Kai wannan kujerar da muke kai fa ba wanda ya ba mu, Allah ne ya ba mu, mu muka ba hanyoyin mu muka yi. Ba a so mu zama ba, mun zama. Ɗaukakar da ya samu ita ce take damun su. Dukkanin wani abubuwa da kaga ana yi su ake a cikin duniyarsa. Kuma Sha'aban Ibrahim Sharda yanzu ya fara majalisa, gwamna, shugaban kasa, kai har majalisar ɗinkin duniya zai je.
Honorable Ibrahim Muhammad Sharaɗa kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabi'u Ja'in, sai shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.